Khalid zai taso ya durƙusa a gaban gadon da Rahama take. Ya ce, "Rahama, ki daina kuka, insha Allahu komai ya yi tsanani maganinsa Allah. In Allah ya yarda mahaifiyata tana sona, tana ƙaunata. In Allah ya yarda idan na je nan da awa 1 zan dawo. Insha Allahu za ta fahimce ni." Rahama bata ce komai ba, kawai ta gyaɗa kai. Khalid ya ja mota ya je gida. Ya je ya samu Hajiya sai sintiri take a falo ta je ta dawo. Yana zuwa ya yi sallama ya tsuguna kanshi a ƙasa. Ta ce, "Khalid, wallahi ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin za ka min haka a rayuwa ba. Khalid, a irin yadda kake, ko baturiya kake so za mu iya aura maka, bare kuma a nan gida Najeriya. Idan wani abu Salma take maka, ka faɗa mana, mu iyayenka ne. Kana da wanda suka fi mu ne?" Khalid bai ce komai ba, har yanzu kanshi yana ƙasa. Maman shi ta ce, "Duk 'yan matan da ke wannan garin Kano masu asali, masu nasaba, akwai 'ya'yan sarauta, akwai 'ya'yan masu kuɗi. Khalid, duk wanda kake so daga ciki za mu iya aura maka, amma ban taɓa tunanin za ka ɗauko wata mara asali ka ce ita za ka aura ba." Ce, "Khalid, in dai kana son ka ci gaba da faranta min, kar ka ƙara zuwa gun yarinyar nan, kar ka sake maganan abin da ya shafe ta." Hajiya ta nemi gu ta zauna. Khalid ya rarrafo da gwiwar shi har kusa da Hajiya. Hawaye na sauka a fuskarsa ya ce, "Hajiya, ina son Maryam, ina ƙaunanta. Ba zan iya rayuwa babu ita ba. Amma idan har kika ce na rabu da ita, zan rabu da ita saboda bin umarninki. Ban da wanda take so na a duniya kamar ke. Ba za ki so abin da zai lalata min rayuwa ba. Zan rabu da ita. Amma Hajiya, zan iya mutuwa a kowane irin lokaci." Hajiya ta ɗago fuskan Khalid ta ga kuka yake yi, ta ce, "Haba auta, tun da ka zo duniya sau ɗaya ka yi kuka lokacin da na haife ka, ban sake bari ka yi kuka ba tsabar ƙaunar da nake maka. Ba zan so a kan abin da kake so yanzu na sa ka kuka ba." Hajiya za ta share wa Khalid hawayen da yake idon shi. Ta ce, "Khalid, ka san ina son ka, ina ƙaunar ka kwatankwacin yadda makaho yake son ido. Ba zan taɓa zama sanadiyyar tarwatsewar rayuwarka ba ko kuma in zama sanadiyyar sa ka a ƙunci. Na yarda ka aure ta, zan tsaya maka duk rintsi duk wuya, ina bayan ka ko da ba ta da asali. Insha Allahu, ka je ka taho min da yarinyar." Ya ce, "Hajiya, tana asibiti. Mota ya buge ta daga fitanta shekaran jiya." Hajiya ta ce, "Subhanallahi, yanzu a wani asibiti take?" Ya ce, "Tana asibitin cikin gari." Ta ce, "To shikenan. Ka je ka ɗauko ta ka dawo da ita asibitin gida. Akwai Dr. Ben da ya zo daga Turai yana kula da lafiyarmu. Ka kawo ya ci gaba da lura da ita." Ya ce, "Hajiya, na gode. Allah ya saka da alkhairi." Ta ga Khalid ya fita da sauri. Hajiya ta ce, "Allah sarki, na so na tarwatsawa ɗana farin ciki. Allah ya masa albarka." Ya fice da sauri ya je asibiti. Shigansa ke da wuya kenan ya ga babu Rahama akan gadon da take kwance. Ya shiga ofishin likitan ya ce, Khalid zai shiga ofishin likita a fusace. "Likita, ina yarinyar da mota ya buge ta aka kawo ta nan gun?" Zai ce, "Wallahi mu ma ba mu ganta ba. Na shigo da bayan na idar da sallar azahar na shigo kuma ni ban ganta ba, na zo duba ta." Ya ce, "Ban gane baka ganta ba. Wato asibitin ku sace ta aka yi ko me kake cewa baka ganta ba? Wallahi duk abin da ya samu Rahama sai na ɗaure ka, sai na yi sanadiyar soke lasisin ka na asibiti gaba ɗaya." Ce, "Don Allah ka saurare ni." Kafin ya ƙarasa magana Khalid ya fita. Yana fita Khalid ba inda ya nufa sai Kaduna.
Khalid gudu yake ba ƙaƙƙautawa yana ƙoƙarin tahowa Kaduna. Awa 2 ta ɗauke shi daga Kano zuwa Kaduna. Yana zuwa ba inda ya nufa sai gidan da ya ba wa Rahama. Yana zuwa ya dinga buga ƙofar. Wani mai shagon provision ya ce, "Ai kwananta 3 da fita daga gidan nan kuma bata dawo ba, ka gani nan ni maƙocinta ne, ga shagona nan." Khalid kawai ya tuna ai in dai bata zauna a nan ba tana wancan gidan. Khalid ya ƙara jan mota ya tafi. Yana zuwa kawai ya samu Ruma Sa'u ta haƙince a bakin ƙofar gida tana shan sigari. Tana ganin Khalid ta wani tasowa da sauri ta zo inda yake. Ta ce, "Barka dai oga, ya kake, ya kwana biyu?" Khalid bai amsa ba. Ta ce, Na san mutumiyar ka zo nema ko?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Zo mu je, tana ciki." Ruma Sa'u ta ma Khalid jagora shiga gidan. Da ƙyar yake haɗiye yawu saboda dattin gidan da ƙazantar shi. Khalid ta ce, "Tana cikin wannan ɗaki," in ji Ruma Sa'u.
Khalid yana shiga, Rumasa'u ta shiga cikin ɗakin ta mai da ƙofa ta. Yana shiga ɗakin ta mai da ƙofa ta rufe, ta riƙe kin a hannunta. Ta ce, "Gaskiya ka burge ni, ina son ka, ina ƙaunar ka. A wannan zamanin samun namiji jajirtacce irin ka, bare ma rayuwar bariki, da wanda zai iya siya maka gida da mota kuma yana baka wasu 'yan kuɗaɗe. Gaskiya Rahama ta dace. Ni ma dai ina so ne in ɗanɗana ma zumar da Rahama ta ɗanɗana ma, fiye ma da abin da Rahama ta baka. Ni ko ban samu gida da mota ba, ko 'yar iPhone ta zamanin nan na samu. Kaga wayar da ke hannuna Android ɗin gaba ɗaya ta faffashe, ta tsufa, ta kusa shekara 2 a hannuna. Wallahi ni ma talauci ne ya sa ka ganni a haka. Da zan samu gatar da Rahama ta samu, wallahi da na fi ta kyau." Ta yau step biyu ta ƙaraso inda Khalid yake, kawai ta zara zanin da ke jikinta. Khalid ya kalle ta cikin tsoro. Idan wannan farkon shigowar ka tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, daga mun saki 'Yar Bariki kashi na 10 zai riske ka. Na gode sosai, ni ce taku Fatima mai son sa ku nishaɗi kullum. Idan wannan littafi yana burge ku, ku zo ku mana magana a comment section. Na gode.